Namiji ba kowa ba ne face mugu, azzalumi, macuci, ha'iri, mara imani, mara tausayi, wanda bai damu da rayuwar kowa ba sai tasa.
Kai momi, ki tuna fa maza suna da rana.
Rana ta wauta ko ta bakin ciki?
Maza fa za su la'ance ki.
Sai mene? Akan nada za su dora. Ina ma Allah mata kawai ya halitta a wannan duniyan, bai halicci maza ba.
Wai duk akan me kike faɗin haka, mami?
Duk wani abin da kika ga ina faɗa, ina faɗa miki ne domin ki san rashin imanin namiji.
Ni kan zan so in ji me namiji ya miki har kika tsane shi?
Ba tsoro zan baki ba, amma ke ma ki kula da naki mijin.
Tarkon ƙauna.
Allah ya tsine wa gadon nan.
Me ya maka kuma?
Akan sa ake cin amana ta, ai dole in tsine wa gadon nan.
Yanzu ba gashi kai ma za ka rama ba?
Eh, kuma fa haka ne.
Tarkon ƙauna. Tabbas ya ɗana tarkonsa, tabbas ya ɗana kuma linzaminsa, amma sai dai kashi ya ɗebo ruwan dafa kansa. Babu dalili, babu ɗan mafara. Shin me yake faruwa? Tana fita daga gidan ko kuma a'a ana carabta ne da su? Tarkon ƙauna.
Wake idan na baki damar, me zaki?
Hannatu, ni kike jifa da irin wa'innan mugayen kalaman haka?
Babu wani wanda ya isa ya datse igiyar da ke tsakanina da ke sai ni.
Wannan asibitin fa ba fa asibiti na ba ne.
Ba haka ba ne, Lukuma.
Hasina, gawa ta kawai zaki zo ki tarar.
Idan akwai abin da ya fi kisa a aikace, to wallahi zan yi.
Kamfanin Amart Entertainment suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙatacin shirin mai suna Tarkon Ƙauna.
Da ka san ko wane ne shi, da ba kai wannan fatan ba.
Amma wane ne shi kuma me yasa kika faɗa haka?
Hasina ta san zaka iya yi mata komai idan ta yi maka laifi?
Mutum ya yi aure a basa ya huta, ku dinga zuwa gidan kawai.
Daga yau ba ni ba ke ba, kuma zan ƙara zuwa inda kike ba.
Yalla bai kula.
Tarkon Ƙauna. Labari da tsarawa Saifullahu Saif, ɗaukar nauyi Hajiya Aisha Tijjani, shiryawa Abdulaziz Ɗansuman, bada umarni Ali Gumzak Sak. Tarkon Ƙauna.
Mazan ne 'yan daba?
Ƙwarai kuwa.
To amma me sai kika ce maza 'yan daba ne?
Maganin ta ɗaya ne kuma ina da shi.
Tun da haka ne burinka, idan ta mutu sai ka zo ka binne ta.
Garin yaya wannan fayil ɗin ya taru da bashi haka?
Ina jin yanzu ma ya mutu.
Tarkon Ƙauna.
Umma, ina jin a raina Muhammad zai iya kashe.
Dan daba ne?
Ba ɗan daba ba ne, amma ya fi haka.
Munafuka. Annamimiya. Ashe daman amana da yake ci? To wallahi, wallahi yau ɗin nan sai na kashe ki.
Tarkon Ƙauna.
Gobarar titi, gobarar titi, rayuwa kenan haka take gobarar titi. Kan faɗar zance sai ai tunani, kuma a tantance zuci kwai rauni. In za ka yi so, kai son gaske, me zai karke in kana farke ba dalili ba.
Me ya hana mace kyakkyawa irin ki yin aure?
Kawai lokacin auren ne bibi.
Wannan ita ce hujjar kowane mai ruwan ido. Ni ban yarda cewa aure lokaci ba ne, kawai aure niyya ne.
Me yasa tunaninka ya saba da na mutane?
Da gaske?
Da gaske, komai naka daban yake da na mutane, shi yasa kawai kake burge ni.
Wannan shine karo na farko da aka fara faɗa min haka. Gaskiya na ji daɗi da ya zama na cewa ina burge ki. Ina muka dosa?
Gwadosa.
Unguwar Dosa dai ko?
Duk ɗaya, makaho ya yi dare, amma dai kai baka Kano ne.
A'a. Eh, ba Kano ba zazzagi ruwa biyu.
Kai, me yasa ka kashe? Da Allah an kana da ita a waya ka turo min dan ina mugun son waƙan nan.
To ai ni na fi ki son waƙar nan. Dan ni aƙalla sai in ji ta aƙalla ya kai sau 10 a rana. Ina matuƙar son wannan Ado Gwanja.
Allah ya.
Buɗe Bluetooth ɗinki sai in tura miki.
Kai, ni dai wallahi wayan nan tana mugun bani matsala. Ban san me yake damun ta ba wallahi.
Wayar tana da matsala ne?
Wallahi in gaya maka ba wai ke da matsala ba, batir ɗin ke da matsala kuma fa yanzu na cire ta daga cikin caji.
To a canja ta mana kawai.
Gobarar titi.
Kin san da tsohuwar mace, da tsohuwar mota, da tsohuwar waya, zama da su sai haƙuri.
Lallai kam.
Ina zuwa. Hello? Sazisu? Ya aka yi ne kwana biyu. Da Allah iPhone 7 ko Samsung latest version nawa ne? Ok, wancan 250, wancan 400. Ok, to kawo iPhone 7 ɗin. Ya ba matsala. Zan ma transfer. Yanzu yanzu kar ka damu. Ok.
Kai, me kake shirin yi haka?
Canza miki waya zan yi mana. Ai ba girman ki ba ne ki zauna da waya tana baki matsala.
Na gode.
Na gaya miki ki daina yi min godiya. In ba haka ba da godiyar ki za ta ƙare.
Umma, kin ganta, ₦400,000 take.
Nawa? Naira 400,000 yan nan. Cancaɗi. Ke ma kin shigo yayin zamani. Daga haɗuwa hidima har ta naira 400,000 da wani abu. To wannan dan ma ba a daɗe ba ki ce kenan. Inda an daɗe ai ba mu san irin iyakacin daular da za mu tsinci kanmu a ciki ba.
Umma, kin gan shi kuwa ya haɗu.
Eh?
Ga iya wanka, ga iya sa kaya, ga kuɗi, ga ƙuruciya, ga ilimi. Ke, Umma bari in iya gaya miki yadda ya haɗu ba sai kin gan shi.
Allah.
Wallahi.
To ko da shi za a yi ne?
Kai, ai ina ga alamun da shi za a saboda gaskiya yana da maiƙo sosai. Kin san ɗazun yana waya yana aike da miliyan 20 amma kamar da naira 20 yake magana?
Dota na dafa ki da alheri. Ki ce ashe lokacin arzikinmu ya zo.
Kai! Shigo, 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 shigo.
Wa alaikum salam.
Zo ki ga abin arziki. Kin ga wayar da ya siyo min naira 400,000.
Wa ya kawo miki?
Wa? Wannan gayan dai da muka haɗu da shi a shagon nan da muka sai kaya.
Kai Fadila, sai da kika lallaɓo shi?
Haba, ni ce fa, ko kin manta ni ne? Ai na gaya miki cewa in dai a garin nan yake duk inda yake sai na nemo shi.
Allah sarki bawan Allah ya shiga abatuwa.
La. Umma, kin ga wani take kira da abatuwa.
A'a, ni ba ruwa na cikin harkar. Yawan zan yi je ƙarisa aikin da ke gabana.
Kai gaskiya wayan nan ta haɗu.
Ai sai ki tsaya ke daga nan, ke ba ga auren ba, ke ba ga samun mai dan mai mai dan ba.
Allah sarki nagari. Ke kam nagari suna zuwa miki kina musu wulakanci, ni kam da ni ne da na aure su. Allah sarki rayuwa kenan.
Gaskiya ne. Haka ne, ƙarya kike yi, ke ma maimakon kike jira an baka ba, ai kina da samari da yawa, ki kira ɗaya daga ciki mana ki ce mishi ya turo ya fito, in dai ba maimakon kike jira ba ke ma.
Ba komai.
Na ji kin yi shiru ne.
Kai dai bari kawai. Wallahi biki nake da su guda huɗu, kuma kowane biki ne ce babbar ƙawa. Kashe kuɗi ya kama ni kuma gashi bani da su.
Wannan ai ba abin damuwa ba ne, kuɗi a wurinki yanzu ai ba matsala ba ne. Nawa kike buƙata?
Kai, dubu kusan 300 fa.
Kacal?
Kai ne kake ganin 300,000 a matsayin kacal, amma ni a wajena ai babban kuɗi ne.
Tura mai da account number ki yanzu mu gani.
Gashi nan, na turo maka gani.
Ya shigo?
Sha yanzu magani yanzu? Kai Bilal, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ban san wani irin godiya zan maka ba.
Ki daina yi min godiya, idan ba haka ba godiyarki za ta ƙare nan gaba, domin na yi miki tanadin abubuwa iri-iri a rayuwa.
Wallahi a halin yanzu ko, ka fotunan ka cike yake da kowane kusurwa ta rayuwata, da inda na juya kai nake gani. A lokaci kalilan ka saka ni cikin farin ciki. Bilal, ina son kasancewa ba zan iya rayuwa da kowane namiji ba bayan kai. Saboda kai ne zaɓina.
To ni ma dai a kullum gaskiya ba ni da burin da ya wuce in ga na faranta miki. Fata na kullum shine in ganki cikin walwala. Idan za a ce in zaɓi wani abu guda ɗaya a duniya, to ke zan zaɓa. Because I love you more than what can tell.
Gobarar titi, gobarar titi, rayuwa ke.
Watan ƙawata, kin san wani abin mamaki? Wallahi tun da na haɗu da Bilal nake cikin farin ciki da annashuwa. Kin san yanzu haɗuwa na da shi ya kashe min kuɗi sama da miliyan 1. Ke ni fa tun da nake samari a duniya ban taɓa haɗuwa da mutumin da yake suna, yake ƙaunata ba, yake ji kamar ya kashe kansa a kaina irin Bilal ba. Kuma wallahi bai san wani abin mamaki ba, na fara son sa ma da gaske a cikin raina. Ke dai bar kawai, ni ma fa san aure nake mishi. Saboda na san idan na aure shi ba ƙaramin jin daɗi zan yi ba, dan akwai kuɗaɗe a hannayensa. Ke in aka zo bikina, wallahi ko bikin 'yar gwamna albarka, saboda abubuwan da za a yi kanki sai kin yi mamaki. Ok, to yanzu dai yaushe za mu tafi makeup ɗin nan? Ok, to bari in kira Bilal sai ya zo ya kai mako. To shi kenan.
Kan faɗar zance sai a yi tunani kuma a tantance.
Kin iya mota ne?
A'a, ban iya ba.
Ba kya sha'awar mota kenan.
Haba. Ai kowace mace burinta a duniya daga tana murza sitiyari.
To me ya hana ki koyan mota?
Kawai, wataƙila ko dan zaka shigo cikin rayuwata ne, shi yasa ban koya ba sai yanzu aka koya min da kanka.
Kuma fa haka ne. To amma sai dai ni fa in zan koya miki, zan koya miki turin faɗi ka mutum.
Wannan irin tuƙi ne kuwa?
Sa ido ki gani.
Wayo, wayo, wayo! Dan Allah da Annabi ka tafi a hankali, ka san ina tsoron mutuwa, ba na son in mutu yanzu.
To wannan shine turin faɗi ka mutu. Kuma ta wannan hanyar nake so in koya miki tuƙin mota. Amma me yasa kike tsoron mutuwa?
To dama akwai wanda baya tsoron mutuwa ne?
Gani? Bari ki gani.
Kaga dai kamata ya gaskiya ka shiga ka je ka gaishe da Umma, saboda kaga ba ni da aiki kullum sai kiran sunanka a gidanmu.
To yanzu ke banda abinki, wani irin siriki ne zai shiga gidan sirikansa da irin wannan kayan? Fi sabilillahi.
To me a ciki? Umma na da fahimta.
A'a. Da dai kin bari dai kawai a samu lokacin da za a ce na sa kaya dai ko da ƙananan ne, amma dai ba armless ba.
Gaskiya ni ban yarda ba.
Shikenan mu je.
A'a, bashi kawai saboda na ga ranka baya so.
Gaskiya dai ba a san raina ba. Saboda bai kamata a ce zan shiga gidan surukaina kuma in shiga da irin wannan shigar ba. Saboda kowane surukai suna buƙatar su ga surukinsu ya so da shiga ta kamala, ba shigan da za a ce mai ɗan iska ba ko wani abu. Wannan kaya ne na ɗan shan iska kawai na yawo a gari, ko baki gane ba ne?
To shikenan na ji. Yanzu yaushe za ka zo ka gaishe ta?
Zuwa gobe. Insha Allahu na samu na shirya gobe sai in sanar da ke sai in zo.
Allah ya kai mu lafiya.
To amin amin. I love you.
Love you too.
A'a.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Dota? Ikon Allah. Ya na ganki cikin fara'a haka? Me ya faru? Me ke faruwa?
Murmushi nake, Umma?
A'a, gashi nan ko ya nuna a fuskanki a jikinki tare da ke. Sai ka ce mace wanda aka biya mata kujerar Makka?
Bilal ya ce zai zo ya gaishe ki jibin Allah ya kai mu.
To Allah ya kai mu, amma na lura kina son Bilal ɗin nan da yawa.
Umma, ina son shi kuma zan iya auren shi.
To yau kuma?
Umma, tunda nake a duniya ban taɓa jin ina son wani da gaske a cikin raina ba sai shi. Ina son shi. Kuma Bilal ya haɗu ko ta ko ina ba makusa. Jibi dai ya zo ya gaishe ki kuma na tabbatar da cewa idan ya zo ke ma za ki so shi.
Ba komai, Allah ya kai mu. Ni da ma abin da ban yarda da shi ba shine na haɗa zuri'a da matsiyaci. Tunda na lura cewa idan shi da kwalli, shikenan ba wani abu. Fata na kawai Allah ya baku tare. Allah kuma ya sa a yi da mu dota.
Ba matsala Umma, bari in shiga cikin ɗan watsa ruwa in ci abinci, yunwa nake ji.
To shikenan ba damuwa, ni ma ina nan ina kallon wani program ne mai daɗi kuma kin zo kin ƙara sa ni farin ciki. Kai.
Wallahi na ji daɗin ziyarar ne da kika kawo mu. Haka ake son mace, ba irin ƙawar nan take ba.
Allah sarki. Ai wallahi tare muka so zuwa kuwa, ba dan motata ta lalace ba da kin gan mu tare da ita.
Ina ruwan lashe moni.
Ke kar ki sake faɗan wannan maganan, don wallahi kika faɗa a gabanta za ku ɓata, dan ba ta so.
Ni! Ni ba bari in gaya miki, wallahi tsoron matan nan nake ji. Haha. Yawwa, dama ina so in baki wata shawara.
To, wace irin shawara kenan?
Gaskiya a matsayinki na ƙawar Fadila, gaskiya kamata ki dinga mata faɗa abin da take yi bayi da kyau kwata-kwata wallahi.
To, baki san ni ba, ina ganin labari na ke ji. Ai ni bana yin nasiha, kuma bana kwaɓa, bana ba da shawara. Duk abin da mutum ya ga dama zai yi, dan ni yar abu yarima a sha kiɗa ce. Ai idan na ga mutum yana ganganci, to ni tafi nake masa, bana hana shi.
To Allah ya kyauta. Kin ga mai a daidaita sahu.
Wow. Ka ga yadda kai kyau.
Princess, kar ki fasa min kaina.
To mu shiga daga ciki. Bismillah. Bismillah, zauna.
Thank you.
Ina zuwa. Ya faɗa.
Wallahi gaba na faɗuwa yake uku uku.
Me yasa?
To ai gani nake kamar za a samu matsala.
Wallahi kaka damu, babu wani matsala. Umma tun kafin ta kanka tana son ka.
Da gaske?
Wallahi.
A. Mama, na yi ne.
Na'am. Ina gajiya. An zo lafiya?
Lafiya ƙalau.
Kai sanda zuwa fa. Ai muna ta jiran zuwan wannan ranar. Allah sarki. Muna ta ganin abubuwan arziki, baka gajiya da wahala?
A haba mama, ai babu komai.
Allah dai saka da alheri.
Ai an ce sayan nagari mai da kuɗi gida.
Haka ne. Allah sarki. To, ga dai Fadila nan kullum ba ta da dai wani zance. Bilal, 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 in ce ke ba kya gajiya ne? Allah dai ya sa yanda dai take dai ambatan ka kai ma haka dai take a cikin ranka.
A sosai mama, ai ila ma in aka gwada a mizani a gana wa yafi nata.
To Allah ya tabbatar da alheri.
Amin summa amin amin.
Allah ya bar ku tare. To, ni bari in koma daga ciki in ƙarasa aikin da nake yi.
To mama, na gode.
To ka gaida gida.
To za su ji.
Yawwa.
Yauwa.
To har yanzu gaban naka faɗuwa yake yi?
A'a. Na lura dai daga yau na zama ɗan gida kenan.
Ai dama can kai ɗan gida ne.
Na lura da haka yadda na ga ummanki ta karɓe ni, to na tabbatar da yanzu ko ba kya nan zan iya shigowa kai tsaye.
Wallahi dama tun kafin ka zo Umma na san ka.
Dama akwai maganar da nake so za mu yi da ke akan maganar turo magabata na idan har kin bani dama.
Dan Allah da gaske?
Da gaske nake yi. Kawai rana za ki saka, ni kuma zan je in gaya musu.
Na amince. Dama can wallahi Bilal wannan ranan kaɗai nake jira ta zo mu.
Haba Farida, shaf shaf.
Ka san ba za ka iya ba kana mai da kai a Auta me za a zuba mana?
Abin da na ce ma, yauwa, biredin 60, kwai guda biyu, sai ruwan shayi empty mai zafi amma.
Dan daga bi haka.
A'a, mai zafi nake so sosai.
To ai ka abaka ya kona maka baki. Sai Allah.
Nawa nawa ne kunun?
50-50.
To ba ni guda.
Kunin? Yamma take ne. Kai. Kai!
Haba, haba, wannan wani irin rayuwa ne?
Ɗaya! Ya haƙuri. Ya haƙuri. Ya haƙuri. Ba ƙone ba.
A gaskiya garin nan na zalunta ta.
Wa ke zalunta ka?
Kai mana. Bai ga wannan masifa ce, wannan jaraba ce, wannan gaza'i.
To ka koma gida mana. No nake jin masifa irin wannan.
To na koma gidan me zan ci?
Da ka san babu abin da zaka ci aka ɗauko ka aka min nan gurin. In ka zo soya kwai sai ya ƙone. Duk abin da zaka yi mun ba daɗi fa nake ji ba. Zama nake da kai saboda yan uwantaka.
Ai to ai.
Ilu, wallahi ka shiga uku da son mata. Kai ba haka kawai mutum daga ganin mace sai ya fita daga cikin hayyacin shi, ka je kana kasa ma yaro ruwan zafi a jiki.
Ka kalli mai kunun kuwa?
A kai dai ka ganta, ba idon kai ta.
To shi ne sai ka zuba mata ido. Kuna nan gurin ai ta ɓoye muku ne. Ni na kalli abin da na gani.
Oh, kaga abin da ka gani. To gashi ka aikata abin da ka aikata kuma. Sai ka je ka kai shi kemis.
Dan Allah ya shiru. Kai kai kai. To kin daina sai da awara yanzu kenan kun koma harka kunun zaki.
Wai kai Ilu, ba za ka ba mu shayin ba ne?
Dan Allah ka bari in gama da yarinya na haɓa.
Wai Ilu, ina sha yana da sa ka fifita mu.
Ba zan sa ba.
Wallahi ka san an riga an samu ci gaba ne, a wani da naira 10 10 ne, yanzu kuma kunu naira 50 50.
Ai ban sani ba ma dai in kin fita tallan yaushe ke dawa.
To shikenan Ilu.
Eh.
Ga wannan ka sha, ni ma ina buƙatar ƙwai in na dawo.
Ba komai. Allah ya saka samu ai. In kin daɗin ki biyo ta nan gurin.
To shikenan, kaka dawo.
Ki biyo eh.
Dan kama mun bawan Allah.
Allah. Dan Allah ka shiru ka.
Wayo Allah, ka fara min ciwo.
To na fama ma din.
Godiya ta.
Na fama ma dan dai ka ja mu baɗi. Ki gaida gida. Na gode, ki gaida gida. Allahu akbar.
Wai kai Ilu, mu tashi mu tafi ne?
Yanzu zan ba ku ai ba ga gashi an bani kunu ba. Kaga kunu ya koma sai da shi kuma da dogon riga tsaf tsaf.
Malam Ilu, za ka ba mu kayan nan ne ko ba za ka ba mu shayin nan ba ne saboda Allah?
Dan Allah ku yi haƙuri mana. Haba me haka ne?
Haba!
Kawai ka sa mace a gaba kawai kana har ta wuce can kana ta binta da kallo.
Yanzu dan Allah in ban kalle ta ba zan kalla.
Fasa Fasa mun kwai biyu, ka tabbata an samun albasa da yawa a ciki.
Kai zan kalla. Kwantar da hankalinka, yanzu ne za a gama shi.
Kwai biyu kawai ya zama tashin hankali.
Kace da albasa ko?
A sa albasa da yawan gaske kuwa a ciki.
In dai albasa ce, in wannan kace in saka ma ita, wallahi zan saka ma ita ce.
Wallahi ka yanke ta du ka zuba mun ciki.
Zauna kuna taiwa mutane faɗa.
Haba ila, yanzu wannan ya kamata? Ya ni da za a min shayi shi fa me ya ce a masa ne? Kwai ne fa za a soya kuma dadewa za a yi.
To jira mana, ka san masifaffe in ba a sallame shi ba sai ya fa mutane da masifa.
Yanzu ka yanzu a irin azuncin ka yarda a yi wannan abun?
Dan Allah ka jira.
To baka ganin irin halin da yake yi? Ka gani ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ilu yana ilu.
Sai dai wata rana sai ta yi.
Inna lillahi wa
Mu ga hannun, mu gani, mu gani. La ilaha illa dan tsaya, dan tsaya, ya haƙuri.
ya daba mishi wuka, ya sa mai wuka a to wannan ba ta ba a ciki.
Dan Allah, dan annabi kai haƙuri. In na gani Allah ya tsini, wallahi ban gani ba.
Wai a ce mutum daga ganin mace shikenan sai fita daga hayyacin shi.
To sai ya kai shi asibiti. To waye bai san mata? Ta haji ta fito fili, wallahi Allah na sani.
Ka kai shi kemis.
Ya haƙuri.
Wuce ku je kemis, ku tafi kemis.
Ba sai raina ba, mu je. Ka kula da gurin kai hannu.
Eh, ku je kemis.
Na lillahi.
Haka kawai. To kai kuma zaka soya mun kwan guda biyun koko ba haka ba?
Kaga malaka jira mana a'a.
A'a.
Yanzu ba na sai ni sai da na yi.
To ka zama babban mutum kenan.
Insha Allah.
To soya mun kwai na guda biyu.
Da Allah kai ruwa ba. Me haka? Haba, dan Allah ka daina wannan.
Mama, ba mu zo ba. Waya na nuna, mama da.
To sai me? Dan Allah dan annabi kai.
Waya mama da.
Malam, malam, dan Allah kai haƙuri. Wannan ihun kana tara mutane ne. Dan Allah kai haƙuri.
Mama da.
Kai wani irin mutum ne kai ne ba za ka kai hada.
Dole ka gano.
To kai haƙuri mana.
Kaga ba za a cire maka.
To na gani, me zai maka?
Waya.
Kai haƙuri.
Bai cire ba kaga.
Eh, bai cire ba, zai yana nan gaban nan.
Bai cire.
Bari ga gurin nan mun zo.
Waya.
Hankalinka yanzu ya kwanta. Dan Allah kai shiru, ka daina.
Kaga kan.
Ba teloli ne nan gurin.
Mama. Tela.
Gana ga gurin nan, ga gurin.
Mama da, mama da.
Dan Allah dan annabi kai. Wannan wace irin masifa ce? Sannan ku ne. Mu je, mu je, mu je, mu je.
Mama da. Gashi nan mun
Lafiya?
Mu je. Me ke ba? Shigo daga ciki gona.
Gashi nan mun.
Yaya me haka malam, lafiya?
Eh?
Tambayan ka nake fa, lafiya?
Eh, wallahi abu ne ya faru, mu dai muna tsaye sai ga yan daba a guje da makamai suka zo, in gaya miki daidai gurin teburin shayi na suka saka sara, shine ya daga hannu haka zai ba su haƙuri, jiki ke kat aka zira masa, shine abin ya faru.
Yan daba.
Eh, kai shiru mana, ni zan yi bai. Shiru ba ke. Eh, wallahi yan daba. To shine nace bari a zo nan din a dan sa masa magani yadda dai ta yi.
Gaskiya malam, ba zan iya handling wannan issue ɗin ba. Gara ma da a ce kun zo da 'yan sanda ko kuma report cewa sun san da wannan haɗarin. Amma duk da haka shawaran da zan baka, ku tafi kawai asibiti.
Eh, eh.
Asibiti. Wallahi ni ba zan je asibiti.
To waye zai kai ka asibiti? Ni zan kai ka asibiti? Baka da hankali?
Ni ba zan je asibiti ba.
Ni shiru, ba za mu je ba. Ki daɗe. Ba zan iya zuwa asibiti ba. Ina roƙon ki alfarma ki wannan abu, saboda ni din da kike gani shi nake sayarwa. Ina zan kai kuɗi na asibiti a je a cinye min akan kawai saboda an sari mutum a hannu? Ni wallahi ba zan iya ba.
Eh to haka ne, amma gaskiya gara ku je asibitin zai fi. Ku je asibiti kawai.
To shikenan, je ka, ni ba zan kai shi asibiti ba, gwaran
Eh?
Yi haƙuri, sannu.
je in saka masa zuma.
Wallahi to, ni ba inda zan je gaskiya.
A'a, mu je za a sa ma zuma da Allah.
Ni wallahi amma ya ka biya na wallahi.
Je. Eh, na ji, zan biya ka, tashi ka je, tashi.
Sannu, yi haƙuri.
Eh, tashi, wallahi sarki. Kaga ta ji tausayi ita ma. Dan jira na a waje. Jira na a waje mana. Dan Allah ka jira na a waje, je ka. Ah, dan ki daɗe. Ashe a nan kike? Allahu akbar. Wa ai ba san a nan kike ba. Ai ni ne Ili mai shayi nan wajen shayi da ake wuce. In zaki wuce na kan daga miki hannu, amma sai na ga baki kula ba. Wallahi ina tare da zuciyar wata rana dai Allah zai haɗa mu bayyana miki abin da ke cikin zuciyata. Wallahi.
Malam, kana da mun tambaya, ni fa matar aure ce.
Ya haƙuri, gaida mijin naki. Mu je kai, mu je sannan ku.
Za mu fita. Yaya? Dan Allah ne zaka fara dafawa. Indomi biyu, kwai huɗu.
Kuɗin fa?
Kai kana da matsala wallahi. Daga an yi magana kuma sai ka kullum sai ka magana kuɗi, ka magana kuɗi.
To ba mai biya ake gaya wa abin nan, in kana biya zan ce maka kuɗi ne?
Baka zakka ne?
Zakka kake magana? To na tara ne da zan yi zakka? Haba da Allah, ka ba da kuɗi abin nan, ni ba zan dinga danna maka abinci ba baka biya wallahi tallahi.
To na ji ₦600 kake bi na.
Dawa?
Shida.
In aka hada da wannan fa?
900 kenan. Na ji. Zan biya.
Ka rage cin bashi. Wallahi mutuwa ake.
Ha'a, garin yaya?
Wallahi mutuwa ta yi.
To me ya same ta, ko dai mai ne ya ƙare?
Anya, akwai mai fa, ni dai ban san ina matsalar take ba.
To ai gashi nan ya ƙi tashi. Ai ko ina ga sai mun nemo muku mai gyara, saboda kin ga lokaci na da faman tafiya kuma mu suke jira yanzu.
Ƙaramar magana za ta zama babba.
Mu fita kawai mu nemi mai gyara, don mu suke jira wallahi. Ga inda za mu same shi kawai. Za mu samu mu tambaya. Taɓi jam.
Na ce me kika ce? Hello? A'a, yanzu zan je mana, ina nan ina wani aiki. Ke kina da matsala wallahi, kake ma haka mana, bari zan zo. Komin yamma zan aro.
Ina yini?
Ina gajiya.
Na gajiya a aiki. Da Allah ya haƙuri, tambaya muke, ina za mu samu bakaniki?
Lafiya lau wallahi.
Wallahi motar mu ce ta mutu.
Bakanike?
Eh.
Eh, akwai wani a nan baya.
To, da Allah ko zaka raka mun wajen? Ya haƙuri.
Ina da uzuri amma dai bari in taimaka muku, rufe motar mu tafi.
Kulle motar mu je.
Hada ina da uzuri wallahi.
Ya haƙuri, ya haƙuri malam.
A'a, tunda kika ce taimako dan annabi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu malam.
Yau sannu dai.
Yawa. Dama wannan da Allah ya mana kwatancen garejin nan, motar mu ce ta ɗan mutu tana nan bayan layi, da Allah ko za mu iya zuwa ka ɗan duba mana me ya same ta?
Sai dai kun zo kuma aiki ya mun yawa. Bari amma akwai Bila a bayan nake dan same sa. Ina kamar ya idar da abin da yake zai duba miki.
Bilal.
Bila.
Okay to, bari mu gan shi mu je. Salamu alaikum. Sannu. Sannu.
Yawwa, sannu.
Yawwa, da Allah motar mu ce ta ɗan lalace? Shine wannan abokin naka ya ce mana wai mu zo wajen ka zaka gyara mana, yana ɗan nan bayan unguwa.
Ok to, ina zuwa minti ɗaya.
Ha, bakin jira nan da ake yi, ni wallahi kan masu zuma mu zuma mai latti. Sun kusa tafiya yanzu.
A ɗakin so na kwana, ƙaunar ki ce ta zaman mayafi. Ki yarda da ni, ki bani ƙauna, jikina ya yi sanyi.
A ɗakin so na kwana, ƙaunar ka ce ta zaman mayafi. Ka yarda da ni, ka bani ƙauna, jikina yayi sanyi.
Sanya